Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a cikin littafin da muke ci gaba da kawo muku mai suna Abadan. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda Maryama ta tashi daga nauyin barcin da take, inda ta duba agogo, ta ga ƙarfe 12 na rana, ta yi saurin miƙewa gami da faɗawa toilet ta kimtsa, sannan ta nufi sashin Momi domin tambayar ta shin za a ɗaura abincin rana ne ko kuwa. A ƙofar falon ta tsaya ta yi knocking, daga can ciki ta ji ana faɗin wane ne? Ta amsa mata da faɗin Maryama ce ta ba ta izinin shigowa. Sannan ta ba ta izinin shigowa. A bedroom ɗinta ta tarar da ita tana yawwa sannu Maryam, Mami ai da kin kira ni da na zo na maki aikin. Ta ce haba kina bacci Maryam, ya za a in tada ke? Mami daman cewa na yi me za a ɗora, na ga rana tana ta yi. Cikin ci gaba da aikin da take yi take faɗin kar ki damu in dai ta Abdallah ne. Domin kuwa ai ko breakfast ɗin ma bai yi ba ya fita. Bai jima ba ya dawo, yana dawowa kuma ya shige ɗaki. Na yi na yi da shi ya tashi amma ina, ya yi lamo a kan gado ya yi ta baccinsa. Domin kuwa kin ga baƙi ma sai zuwa masa suke sannu da zuwa amma ya ƙi fitowa. Wai cewa ya yi wai ramuwar bacci yake yi. Ina ganin kawai ki ɗan dafa wani abu ba mai yawa ba saboda ke da Baba Uwani. Ga baƙi kuma, don na san yau ba za a rasa baƙi a gidan ba. To Mami, ta amsa tana shirin ficewa daga ɗakin. Tsaya ki ɗan taya ni hira, ai ya yi wuri ki ɗaura shi yanzu, in ji Mami. Ta faɗa tana ɗan murmushi. Kaɗan-kaɗan suke ɗan hirar nasu don har soma taya mamin aikin nata ta yi. Tana miƙa mata a yayin da ita kuma take jerawa a cikin durowar tata. Ba ta shirya kallon ƙofar ɗakin ba amma dole ta yi haka. Domin kuwa sallama aka yi cikin wata murya mai ɗan karen daɗi gami da ƙwarjini wanda ke bayyana cikar halittar mai ita. Cikin saƙon ɗaya da yin sallamar, ƙamshi ya baibaye cikin ɗakin na Mami, duk kuwa da cewa an ɗan turo ƙofar ne kaɗan kuma an ɓoye daga bayanta, domin kuwa ba a kai ga shigowa daga ciki ba. Mami, na shigo ko na koma? Ya tambaya. Ta ce ta ya za a yi na ce ka koma Abdallah na, ka ƙaraso daga ciki mana. Ta ba shi amsa yayin da take kallon bakin ƙofar fuskar ta cike da murmushi. Ya ƙarasa buɗe ƙofar gaba ɗayanta yayin da ƙofar ta ba da wata 'yar ƙaramar ƙara. Sanye yake da shadda fara ƙar, babbar riga da 'yar ciki. Hula ce zanna a hannunsa wanda da alama tafe yake yana mata kari. Ya ƙaraso cikin ɗakin fuskansa ƙunshe da ƙayataccen murmushi. Yana faɗin na yi zaton ai kin yi fushi da ni ne saboda ban yi breakfast ba. Mamin ta ce ban yi fushi ba amma ban ji daɗi ba gaskiya. Allah ya ƙara miki yawan rai mamina, ni kaina ban so na yi missing ɗin wannan daddaɗan breakfast ɗin ba. Domin kuwa na tabbata zai yi daɗi kamar abincin jiya. Mami ta ce to ai ga mai girkin nan sai kai mata sannu, ta faɗa tana nuna Maryam, wacce take a daskare domin kuwa kallo ɗaya ta masa ta daskare a gurin. Ba don komai ba sai don wani kwarjini da cika ido da ta ga ya yi mata. Duk kyawun Mami da take gani ashe lafila ne, domin kuwa Abdallah tabbas da a ce mace ne da sai dai a hana ta fita ko'ina, domin kuwa fitarta ba ƙaramin haɗari ba ne. Ya ɗan kalle ta a fisge kanta na duke ya ce sannu ko? Ba tare da ta ɗago ba ta ce ina yini? Lafiya, ya amsa tare da duban Mami. Mami ta ce sai ina kuma? Ya ci gaba da karin hularsa gami da faɗin Mami masallaci zan je, ko kin manta yau Juma'a ne? Mami ta ce gaskiya ne, haka ne fa, gashi kuma ka ci wani babban riga kamar gaske. Ya ce kamar ranar ɗaurin aure na ko Mami? Ya faɗa gami da ƙarasawa bakin miro yana daidaita zaman hula a kansa. Mami ta ce gafara can, mutumin da ya kasa fidda mace har shi ne zai tsaya yana maganar ranar aure. Ka ci gaba da zama dai a tazurunka har a rasa mai auren naka. Murmushi ya ɗan saki mai ɗan sanyi ya Gami da ɗaukan turaren Mamin yana feffesawa a jikin nasa. Ya ce, "Haba Mami, ai ba irin mu ke rasa matar aure ba. Ko da kuwa a ce shekara 60 muka yi. Ki kwantar da hankalinki, ina nan ina zaɓa miki. Kin san cewa sai na zaɓa na darje." Ta ce, "Da garin ruwan ido kuma fa?" Da sauri ya tare ta yana faɗin, "Wayyo Mami." Yi shiru don Allah, you will be surprised, insha Allahu. Allah ya sa, ta ce, "Maryam, ina zuwa." Ina zuwa Maryam ganin ta miƙe, ta ce, "Zan je in ɗaura girki ne." Mami ta ce, "Abdallah, a maka lunch ne?" Ya ce, "Mm Mami, ku ci kayanku kawai, daga nan zan wuce gidan Baffa ne mu gaisa." Ta ce, "To shikenan, ya yi kyau, idan ka je ka gaishe min da su sosai." Mamin ta ce, "Mu je Maryam, don ni ma saukar zan yi, kada a zo a yi ta nema na, don yau na ga alamun gidan kamar baƙi zai yi sosai." A tare suka sauko dukkansu, Abdallah na gaba, Mami na bayansa, yayin da Maryam take bin su a baya. Banza a banza kawai, mara kunyar ƙarya. Gidan da kike taƙama da shi ina ce 'yar karo ce ke a ciki. Surutun wata matashiya kenan lokacin da take shigowa cikin falon. Matashiya ce 'yar zamani wadda shiganta kawai ya isa ya tabbatar maka da hakan. Sanye take da fitted gown wadda ta bi lafiyar jikinta, ɗaure da roses, sai suwaga ɗinta mai sarƙa a rataye a kafaɗarta. Takalmin ƙafarta kuwa kai ka ce sama take shirin takawa saboda tsabar tsininsu, fuskarta kuwa ta sha fente-fenten kwalliya irin ta zamani. "Ah, Salma, ke da wa kuma hali zanen dutse?" In ji Mami, wacce ta tsaya tana kallonta. Ta ce, "Ni da waccan agolar gidan naku mana. Duk sanda na zo gidan nan sai ta nemi ta raina min hankali. Wallahi Abdallah, ka ja mata kunne don ni ba sa'ar yin ta ba ne. Ni na hana ka so ta da har za ta dinga huce fushinta a kaina? Ina ruwan biri da gada, nafsi nafsi kawai." Kafaɗun shi ya ɗaga yana ware hannuwa, ina ruwan Abdallah? Taku ake ji. "Kina da baki ke ma fa," Abdallan ya faɗa cikin ko in kula. Fuska ta yamutsa tana faɗin, "Ba ka fa da kirki wani lokacin wallahi. Wato watsa min ƙasa a ido za ka yi. Mami, kina jin shi ko?" Murmushi ta yi tana faɗin, "Bismillah, ai kun fara kenan." Ya dubi Mami yana faɗin, "Manta da ita Mami, ni na wuce masallaci. Ni matsalata da kai wulaƙanci wallahi, ka sani fa sarai saboda kai na zo kuma ina shigowa za ka fice." Ta faɗa tana kallon shi a lokacin da ta zauna tana saɓula manya-manyan takalman da ke ƙafanta. "Sai na fasa sallan Juma'a saboda sarauniyar matan duniya ta zo ko?" Ya faɗa a lokacin da yake yin gaba abinsa. Ta ce, "A'a, ni ban ce ba, amma sai yaushe za ka dawo?" Ƙarfe 5, ya ba ta amsa, ya ce, "Amma ina iya wucewa haka don babu tabbas. Idan za ki iya jira na, fine." Ta ce, "Ina jira, sai ka dawo." Ba tare da ya amsa mata ba ya fice daga cikin falon. Maryam na kicin tana jiyo su. Domin kuwa tun da ta shiga kicin ɗin ba ta fito ba sai da ta kammala komai da komai. A lokacin da ta fito, Mami ba ta falon, sai baƙuwar da ta ji an kira da suna Salma, wacce ta yi ɗai-ɗai a kan tiresita. Ta ɗago ta bi Maryam da kallo. Haɗa ido suka yi sannan ta ɗauke kanta. "Sannu Maryam, ko har kin kammala?" In ji Mami da ke saukowa daga saman bene. "Eh, na gama Mami," ta amsa mata a taƙaice. "Sannunki," ta gaishe da ita sannan ta shige ɗakinta kai tsaye. Tana jiyo lokacin da take tambayar Mami wai ko wace ce ita. Sai dai bata ji amsar da Mamin ta bata ba. Kiran da Mamin ta mata ne ya sake fito da ita. Tun bayan shiganta ɗakin, wanda wanka kawai ta yi ta sauya kayan jikinta. Ta fito sai ta ga 'yan matan sun zama biyu, sai dai ɗayar sanye take da riga da wando waɗanda suka bayyana suranta, inda Allah ya taƙaita da siririya ce. Ta ɗan ɗauke kanta zuwa shashin da Mami ke zaune. "Ga ni Mami," ta faɗa. "Yauwa Maryam, baki fito kin ci abinci ba, ga baƙi yau a gidan, amma kuma kin zauna a cikin ɗaki." Ta ce, "Mami, na ƙoshi ne, sai zuwa ko anjima zan ci." Ta ce, "To shikenan, zauna mu yi hira, domin kuwa ba na son kina zaman ɗakin nan ke ɗaya."
Na gaya miki, na fi son ki dinga sawa a ranki cewa ni ke ɗiyata ce. Wannan da kike ganinta sunanta Salma, yarinyar ƙanwata ce. Waccan kuma sunanta Saddiƙa, yarinyar yayana ne. Dukkaninsu sun zo yi ma Abdallah sannu da zuwa ne. Sannunku, ta faɗa cikin sassanyen murya. Amsawar ganin dama suka mata, waɗanda kamar tilasta musu aka yi, wanda hakan sam bai mata daɗi ba. Don har ta ji zaman nasu sam bai yi matching ba, don gaba ɗaya a rayuwarta ta tsani ta ga ana wulaƙanci. Mace ce ita mai karamci, shi yasa a koda yaushe take tsammanin karamci daga gurin duk wanda za ta yi mu'amala da shi. Ta ce, "Am, Mami, da wai kicin zan koma domin na ɗaura abincin dare." Mami ta ce, "Ba kya gajiya Maryam, a ƙa'ida ai kin gama abincinki na yau, tunda sau biyu ne a rana ko?" Kanta na ƙasa ta yi murmushi, "Ba aikinta kenan ba, ki bar ta kawai Mami," in ji Saddiƙa, wacce ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana danne-danne a waya. Maryam ɗin ta ce, "Babu komai Mami, ai babu ƙa'ida a tsakaninmu. Sannan kuma ko ba haka ba ma ai kin ga baƙi aka yi a gidan. Sannan kuma kin ga ai aikin Yaya Abdallah nake, to kin ga tunda aikinsa nake ai ba laifi ba ne don na yi ɗawainiya da waɗanda suka zo gurin shi." Sai ta burge Mamin sosai, domin kuwa tana son mutum mai karamci sosai gami da sauƙin kai, wanda ta fahimci duk halin Maryam ɗin ne, yayin da Salma da Saddiƙa suka ɗago suna kallonta. Salma ce ta kasa haƙuri tana faɗin, "Daɗin abun ma da yake biyan ka ake ba?" Sai abin ya ba ma Maryam ɗin mamaki. To meye kuma haɗin kaska da kifi? Meye haka kuma, me ta yi mata ta gaza ba ma kanta amsa? Ita dai ta san yau ta fara ganin su Hafsa, babu kuma abin da ya haɗa ta da su, balantana ta ce wani abu ya shiga tsakaninsu. "Salma, ba na son irin waɗannan halayen naki fa, kin sani sarai," in ji Mami. Ta faɗa cikin ɗan haɗa gira. "Yi haƙuri Mami, ni ma ba wani abu nake nufi ba," in ji Salma. Mami ta ce, "Shi kenan Maryam, ki je ki hutar da kanki, ki yi iya cin Abdallah kawai, shi ma ɗin ki yi simple girki, kar ki wahalar da kanki da yawa." "To," ta faɗa sannan ta miƙe gami da shiga cikin kicin ɗin. Yayin da Mami ta bi ta da kallo, gaba ɗaya yanayin yarinyar na burge ta, sanyi, sauƙin kai da kawaici. Hakanan da binne abu a cikin rai. To jama'a, a nan za mu dakata, mu tara domin ci gaba da sauraron wannan ƙayataccen labarin. Ni ne naku nake cewa mu yini lafiya. Kar ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe.